Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa. Shirin da tashar talabijin ta Farin Wata da kuma gungun gidajen rediyon Vision FM ke gabatarwa a tarayyar ƙasar nan, wadda kuma muke gabatar da shirin tare da babban malamin namu a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Yau ma kamar kullum, Allah cikin yardarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya sake kawo mu wannan lokaci inda malam ya shigo domin gabatar da wannan shiri. Akar makallahu, mu ne maka lale marhaban da sake shigowa cikin wannan shiri na zamantakewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. To, kamar yadda muka saba gabatarwa, to yau kuma shirin namu ya zo da sabon salo, idda za a gan mu da masu tambayoyi, ma'aurata maza da mata, wanda za mu ba su dama kowa ya shigo domin ya ba da gudunmawa ta yadda za a gudu tare a tsere tare a mahanga ta addinin Musulunci. To malam, zan gayyato shi kansa malamin nama Sheikh Malamin Ibrahim Daurawa domin ya mana ƙarin haske akan yadda ake buƙatar shirin ya gabata. Akar makallahu, bismillah.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. A masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka shina, wannan shiri na zamantakewa mun fara gabatar da shi, kuma yanzu an canza masa sabon salo. Zai zama maimakon da ni da mai gabatarwa kaɗai, za a dinga gayyato mutane daga ɓangarori daban-daban domin su zo a zauna a tattauna da su akan wata matsala da ake hangen za tana kawo cikas a cikin harkar zamantakewa ta iyali ko harkar zamantakewa ta aure. Shirin namu, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, zai mai da hankali ne a wajen kawo mafita daga manya-manyan matsalolin da ake fuskanta a cikin harkar iyali. Kuma muna ga daga cikin abubuwan da ya kamata mu fara tattaunawa shine akwai hanyoyi guda huɗu da mutum zai iya shigowa cikin wannan program ya bayar da gudunmawa. Harka ta farko shine za mu tantance maudu'in da za mu gabatar duk mako, wanda duk sati za a dinga wannan program. Za mu ɗauki wata matsala ko wani babban abin alheri da yake faruwa a cikin zamantakewan iyali, sai mu zo mu tattauna. Ko kafin lokacin za mu iya sanar da mutane cewa wannan makon za mu tattauna ne akan me ke kawo mace-macen aure a cikin yankinmu na arewacin Najeriya. Me yasa mutane da yawa ƙabilu ba su da matsalar sake-sake da duka da cin mutuncin iyali da rigingimu da faɗa a cikin gida? Me yasa mu muka fi kowa yawan wannan? Ko kuma ɗauka mu tattauna akan matsalar wayar hannu, wani cikas ko haifar da matsala da zarge-zarge tsakanin ma'aurata a harkar wayar hannu ko amfani da ita. Ko mu tattauna akan wato idan an rabu, rabuwar aure, menene yake biyo baya dangane ga makomar yara? Mafi yawa yaran da ake gani suna barace-barace akan titi, ko an banzatar da su, an watsar da su, an ki ɗaukar nauyinsu, mafi yawa irin waɗanda aka yi rabuwa ne ta baran-baran a harkar aure, kuma ta kai yaran suka zama su ne suka samu mummunan makoma sakamakon rashin wanda zai kula da su. Misali, uwa ta auri wani daban, uba ya auri wata daban. Ba dole ne 'ya'yan nan sun je gidan babansu su ga wata mata da ba matar babansu ba ce, ana kiranta kishiyar uwa. Za su ɗanɗana kuɗa su a hannunta idan ba mai tarbiyya da imani ba ce. Hakanan sun tafi wajen uwarsu, nan kuma sai a kira su agola. Duk da haka ita ma wannan wato uba da ya auri babarsu ba dole ne ya ɗauke su da mutunci ba, tunda ba shine ubansu ba. So sai kaga yara suna gararan ba tsakanin gidajen guda biyu, can ba daɗi, nan ba daɗi. Da ƙarshe irin waɗannan su suke talbacewa akan hanya, kaga ba samu kyakkyawan makoma ta ilimi da tarbiyya da rayuwa ba. Saboda haka duk abin da za mu tattauna a cikin layin da aka bayar, mutum zai yi ƙoƙari ya turo sunansa da lamban wayarsa da kuma ma ID card ɗinsa wanda zai nuna shi waye, ɗalibi ne, ɗan ƙasa ne, wato abin nan ne, masani ne a wani fanni na fannin da za mu tattauna, sai a bashi dama ya shigo a zauna a tattauna da shi domin mu gudu tare mu tsira tare. Ko maimakon ana taimaka bayani kana cewa da a kusa nake da na yi tambaya kaza, ko da a kusa nake da na nemi ƙarin bayani kaza, ko da a kusa nake da na ba da shawara kaza, ko da a kusa nake da na ba da gyara iri kaza, ko kuma da na fito da abin fiye da yadda aka fito da shi. To kaga yanzu wannan damar ta samu a cikin wannan sabon tsari da muka fito da shi a cikin wannan shiri, wanda da mu da ku gaba ɗaya za mu zauna mu tattauna Mu kalli matsalar da take damun mu, kuma mu ji daga bakin mutane ta yaya za a bi a shawo kan wannan matsala ko a rage ta, cikas ɗin da ake gani. Kamar yanzu misali muka ɗauki abin da za mu tattauna yau shine wayar hannu. Wannan waya, kamar yadda aka shina, ba za a iya rabuwa da ita ba. Ta riga ta shiga harkar rayuwarmu, harkar kuɗinmu, harkar bankinmu, harkar iliminmu, harkar kasuwancinmu. Amfaninta yana da yawa. To bayan kuma amfanin, akwai kuma ɓangare guda na matsalolin da take haifarwa, musamman a cikin harkar zamantakewa ta iyali. Za ga zarge-zarge ya shiga, mace ta kawo wani strong password ko pattern ko waye, ta kulle wayar ta kankan. Shi ma miji ya kawo wani password ko wani abin nan, ya kulle wayarsa kankan.
An samu kariya.
An samu kariya, an samu wato tsakanin waya da mata sai ka ji ana cewa ki ba da space tsakaninki da wayata mita
20 ko 30.
Mita 20 ko 30 tsakaninki da wayata. Ita ma tana faɗa haka. To me yasa namiji baya so mace ta ga wayarsa? Me yasa mace ba ta so miji ya ga wayarta? Menene a cikin wayarki da ba kya so babanki ko babarki ta gani? Menene a cikin wayarki da kike jin tsoron babanki ko babarki ta gani? Me a cikin wayarka da ba za ka miƙa matarka wayar ta miƙo wayarta ba? Me yasa ba za ka gaya matarka password ɗin wayarka ta gaya maka ta wayarta, ta ɗauka ta duba, kai ma ka ɗauka ka duba ba? Me ake tsoro?
Da yawa. Da yawa.
Shi ne za mu ga cewa to tunda wannan abin ya zama kuma wani abin sai kaga ya faru. Yanzu kamar wani Salamatu, mace ce Salamatu, tana hulɗa da mijin, sai kuma ya sa Sal.
Sal.
A jikin sunan ya sa Sal. Ita kuma kawai tana ganin waya tana ringing, ta ɗaga, ta ce Sal ce take kiranka. Ce kakki ɗaga, ƙyale shi kawai, zan yi magana. Shi ta ɗauka ɗan Sal ɗin namiji ne, ashe shi kuma Salamatu ce ya sa mata Sal. To kaga da ta ɗaga ta ji muryar mace kuma sai ta ce to ya haka, waye Sal a cikin mata? To kaga haka nan, ko kaga an sa wa namiji sunan mace ko mace sunan namiji. To irin waɗannan matsalolin, babu wata matsala yanzu da take kawo cikas da zargi da rigima da mutuwa aure irin harkar waya ɗin nan. So da haka ya za mu yi mu kalli matsalar, mu ji daga bakin 'yan uwanmu mata da maza da masu aiko tambayoyi yadda za mu ga mun warware wannan matsala. Kana da wayarka kana amfani da ita, babu zargi, babu tsoro, ba barazana. Ka ba hajiya wayarka ta baka wayarta a duba. In hulɗa kake da wasu, ta sani suwaye. In hulɗa take da wasu, ka shina suwaye. In waɗanda za a hulɗa da su ne, ba matsala, ba matsala. To amma irin waɗannan munafince munafince sun shigo cikin harkar wayar nan da yawa, ko kuma abubuwa da yawa sun shigo marasa daɗi. To in akwai dalili da mutum zai iya bayarwa na ƙin a taɓa wayarsa ko a kalli wayarsa ko a buɗe wayarsa, ko akwai dalili da mata suke ganin ba sa so a ga wayarsu, ko iyayensu ko yayyensu ko kuma mazansu, to duk waɗannan za mu ji daga bakin al'umma. Almuhimmi dai shine ya za mu rage ko a bayyana wa al'umma yadda za a yi amfani da waya ba tare da ta kawo zargi ko lalacewar taɓarɓarewar harkar auratayya ba.
To malam, yanzu a mahanga ta addinin Musulunci, ya ya kamata mu ta'ammali da wayoyi, kuma wace hanya ce ya kamata mu bi wadda idan mun kiyaye za a gudu tare a tsira tare, aure ya zama bai mutu ba a dalilin waya, zai zama mutu ka raba takalmin kaza?
Shi abin da ake so a samu tsakanin ma'aurata abu uku: gaskiya, amana da kuma bayani.
Gaskiya.
Gaskiya, amana da bayani. Duk wacce ka aura, to akwai gaskiya tsakaninku da ita. Ta gaya maka gaskiya, ka gaya mata gaskiya. Ta riƙe maka amana, ka riƙe mata amana. Sannan akwai wani abu da ya ratsa, ta yi maka bayani, kai ma kai mata bayani. Saboda ai dama zargi ake gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi, sai matarsa Safiya ta kawo masa ziyara. Suka zo suka yi hira, da za ta fi sai manzo Allah ya tashi zai raka ta. To suna tafiya da shi da mace, sai ya gamu da wasu sahabbai guda biyu sun taho. Da suka hango Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka tsaya suna komawa da baya, suna sanda suna komawa da baya. Sai Annabi ya ce ku tsaya. Sai ya ce wannan da kuka gani da ita matata ce Safiya, ta kawo min ziyara, zan mata rakiya. Suka ce subhanallah ya Rasulullah. Ya ce a'a, ai ba ku nake jiyewa ba, shedan nake jiyewa kai ya jefa muku wani abu a zuciyarku Ya haifar muku da matsala. So abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalla akan wannan shine dan adam zai iya saka zargi a cikin wannan mata da sahabbai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tare. Na farko ba san wace ce ba, da daddare ne, ko ba su saba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan lokaci yana tafiya tare da mace ba. Kaga sai gushen musu da wannan zargin ta hanyar bayyana musu cewa wacce kuka ganni da ita da daddare muna tafiya a cikin duhu, mata ta ce Safiya, zan yi mata rakiya. Kaga ya to idan muka ɗauki wannan hadisi zai zama za mu iya kiyasta shi akan harkar waya, cewa duk abin da mijinki zai yi zargi, ki masa bayani: wannan da ya kira ni wane ne, ko wannan da ta kira ni wance ce.
Yayata ce.
Eh, sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada mutum ya shiga gidan wani sai da izininsa. So kaga yanzu waya ai ana shigowa gidanka ta hanyar waya. Duk wanda ya bugo wa matarka waya ai ya shigo maka gida. To kaga kenan kamata ya a ce in har akwai wani mutumin da ba babanki bane, ba muharraminki bane, kuma kuna yin waya da shi, to kaga idan akwai matsala ya kamata ki sanar da mijinki. Yanzu kwanan satin nan ma akwai wani aure da ya kusan mutuwa akan matsalar waya.
Kuma?
Eh, shi ya fita, da ya dawo matar bata san ya dawo ba. Ta buɗe hands free suna hira da wani. Sai shi ko mijin ya dawo kuma, da ya ji an buɗe hands free ana hira, shi kuma sai ya tsaya cak ya laɓe. Sai tana cewa, "Jiya fa mu hira da yawa ba, ai da wuri na kwanta, ai mun saba sai ƙarfe 1 muke hira, ai na so ki buɗe bakin ki ma in sa miki abinci."
A wayar?
A wayar wani ƙato. Shi kuma abin ya ɗaure masa kai, to waye wannan wanda matata take cewa jiya da daddare za su yi hira ƙarfe 1n dare har ta buɗe baki ya saka mata abinci? To sannan wani kuma ya tarar da an ɗauki hoto na matarsa ta yi wata shiga wanda ko mijinta bai kamata, mijinta kaɗai a duniya ya kamata ya wannan shigar, kuma ta yi hoto ta tura wani. Kuma shi ya je ya ɗauki wayar, ya je ya sa an buɗe wannan password ɗin da pattern ɗin nata, ya ga menene a ciki, ya ga an yi hira tsawon wata guda. Akwai wanda ma yanzu haka ana nan ana yin case ɗin shi ma akan harkar waya ne. Matarsa tana aiki a wani guri, kuma suka samu wani irin alaƙa mai zurfi tsakaninta da wani oganta, kuma ta kai har maganganu sun yi nisa, har ya je kai, amma ya za ka shigo cikin gidana, cikin ɗaki na, rana ta, kuma ka zo kana chatting da wasu 'yan mata a waje? Me alaƙa ka da su? Na zo ni na maka kwalliya, na maka abinci, baka kalli kwalliyar ba, baka ci abincin ba, kuma ka zo kana ta wasu abubuwa wanda bai kamata ba. To irin waɗannan suna nan da yawa, duk sai mun kalle su. Halka ɗaya zami, uku zami, huɗu zami, lallai sai mun ga mun gano matsalolin da ke cikin harkar wayan nan tare da ku masu saurare da masu shigowa cikin shirin, domin mu ga da waɗanda za su tura mana saƙonni ko na audio ko na bidiyo ko na ta kan social media na wasu matsaloli da suka faru irin waɗannan, wanda za su taimaka mana mu ƙara fahimtar zurfin abin. Domin masu amfani da wayoyin nan kowa yana da kisarsa da labarinsa na wata matsala ta sake ta taɓa faruwa wacce watakila ba zai so ta sake faruwa a kan wani ba. To kaga in ba a sani ba, ba a tattoshe kafafen ba, mu dai ba za mu daina amfani da waya ba, matan ba za su daina amfani da ita ba. To amma yaya za mu yi amfani da ita ba tare da hakan yana barazana ga makomar aurenmu ba? Wannan shine a hangena.
To malam, a dunkule ko kuma in ce a taƙaice, a wannan zagaye na farko, ina mahanga, ina mafita a mahanga ta addinin Musulunci?
Mafitar dama shine yanzu za mu tattauna, tunda mafitar ai masu amfani da wayan kowa yana da kissa, yana da labari, yana da shawara, yana da mahanga, yana da watakila wani abu da ya taɓa faruwa a kansa ko ya faru a kan wani wanda ya shina wanda yake da alaƙa da irin wannan maudu'i. So muka ji daga masu tambaya da masu ƙarin bayani da masu sharhi da masu shawara, ta nan ne kuma kowane labari muka ji, to ta nan za mu tattara sai mu ga cewa to irin wannan in ya faru ga hanyar da za a bi kai sake faruwa, ga yadda za a kiyaye. Amma da waɗannan abubuwan guda uku da na faɗa su ne shimfiɗa. In dai za a yi gaskiya a harkar waya, za a riƙe amana, kuma za a dinga yin bayani. Yanzu wanda yake aikin jarida ba za ka haɗa shi da hulɗa da maza da mata ba. Wanda yake harkar malanta ba za ka haɗa shi hulɗa maza da mata ba. Wanda yake asibiti, wanda yake lauya, wanda yake ɗan siyasa.
Matarka tana aiki, dole za ta yi hulɗa da mutane iri-iri. To amma duk wanda kika yi saving wayarsa, yanzu ran nan matsala ce ta faru, ƴar kaɗan ce, amma sai ta zama matsala. An tashi daga wajen aiki, ɗan yamma ta yi haka, ana ɗan gosulan mota, sai wanda daga cikin ma'aikacin ya ce wata bari ya rage mata hanya zuwa ƙofar gida.
Ya kai ta ƙofar gidansu.
Kaga bai ita ko mata aure ce. Ana zuwa yana aje ta a ƙofar gidan, ko mijinta ya zo.
Nan fa ɗaya.
Sai ce, "To, ya aka yi wannan ya ɗauko ki? Me alaƙa ku da shi ku biyu a cikin mota, kuma ya kawo ki daga ofis ya ɗauko ki ya kawo ki gida?" Kaga wani yana da wani zafin kishin, kuma ba a yi daidai ba. To daga nan sai aka fara bayani, kuma aka yi ta bayani har abu ya zo ya zama rigima. To kaga wani abin da za a ɗauke shi da sauƙi a wajen wani ba mai sauƙi ba ne. So duk irin waɗannan abubuwan da za a tattake, matattakalar da za a bi a tattoshe kafa da za ta haifar da, tunda ba mu kaɗai ne a duniya muke da irin waɗannan matsalolin ba. To amma namu matsalolin ya kamata mu kalle su ta ɓangaren addini da rayuwa da al'adarmu. Da waɗannan ukun dole muna tafiya tare da su, da addininmu da al'adarmu da zamantakewarmu. Duka ya za mu kalla mu tantance mu ga cewa mun yi abin da ba za mu cutu ba, la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa, ba zargi ba kuma tsananin bibin juna. Kaga mutum ya tafi, yanzu wani yana nan saboda tsaban zargin da yake wa matarsa sai ya makale murya, ya mata waya da muryar wani, wai ko za ta ɗauka ta yi magana. Wani kuma za ka ga ya tattara bayani ya tafi wajen SS ko ya tafi wajen a ofishin da suke bayar da services, yana neman a yi masa bincike akan wayar matarsa ko budurwarsa. A gani akwai wanda kwanan ne ya zo ya ce min ai shi wacce zai aura yanzu da yasa aka yi bincike a wayarta tana hulɗa da maza 71, shi ne na 72.
Cin dunduniyar yayi yawa.
Kuma duk cikinsu ba wanda ake magana arziki. Shi kuma gashi an kusa sa rana, saura sati ɗaya sa musu rana. Kuma ya gano wane da wane da wani gurare kaza, wani zai bugo mata su awa 1, wani su minti 5, wani su minti 10. Kuma shi a gurinsa duk mutanen banza ne, domin ba wanta, ba kaninta, ba shaƙiƙinta, ba li'abinta, ba li'umminta. Wasu ma ko ba magana auren ma ake ba. To sai yake ga in ya aure ta, ya za a yi waɗannan mutanen da suka shigo rayuwarta har mutum 71 a gurare daban-daban, ya za su daina hulɗa da ita, ko kuma shi ya haƙura da ita? Ta irin waɗannan kaga shawarwari ne mutum zai zo nema akan irin wannan. Akwai wacce ma suka zo da matsalar, kawai su ta ce mijin, ni yanzu tunda matsalar nan ta yawa, ga wayan nan gabaki ɗaya ma na kawo da sim ɗin da wayar gaba ɗaya na baka, SM ƴar ƙarama Tecno wacce zan dinga kawai kira, kuma ka canza min sabon layi, saboda maganganun sun yawa, sun yi zurfi, a buɗe a gacan, a buɗe a gacan.
Ta gaji.
Ta shiga cikin abubuwa da yawa, ko mijin ya zo ya sa ta gaba, duk motsi gani yake wani abu za ta yi na rashin mutunci ko na cin amana da sauransu. To haka nan su ma matan za ga suna ta yawan kawo kuka akan mazan, mazan suna yawan kawo kuka akan matan. To ya za mu yi wannan dan munafunci? Yanzu komai ya zama ba wani abu ɓoyayye a duniyan nan. Komai yanzu ba zai ɓoye ba. Duk wayar da kake kaf ana nan da ita a cikin abin nan ɗinka, da an je duk za a nemo su. Duk text ɗin da za ka yi, duk bidiyon da za ka tura, duk yana nan. Ko ina CC kyamara ake sawa. Saboda haka rayuwa yanzu ba wani ɓoyayyen abu. In ma misali kika yi deleting ɗin bidiyon ki gaba ɗaya da audiyon ki da waye, akwai inda za a shiga duk a dawo da na shekara 1 da shekara 2, duk gaba ɗaya ki ga duk abin da kika tura gashi a fili karara.
Ba rufin asiri.
Eh, wasu da suka taɓa zuwa ofis ɗinmu akan wannan rigimar, har zuwa aka yi, aka je aka yi wannan, aka yi back off ɗin.
Aka buɗe
Eh, adana bayanai, aka fito da abubuwa, audios ne, videos ne, wane ne, duk ga su nan kawai. Aka zo da su a kwamfuta, ana dannawa, ga muryarta gashi tana magana da wani, ga muryarta gashi tana magana da wani, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, komai gashi nan kamar lahira.
Subhanallah.
Ba wani abu, duk inda ka tura sako to ba zai bata ba, har abada yana nan. Ko ka goge shi a wayarka, to yana nan yana yawo on air.
Ina ganin masu kallon mu da sauraron mu, bari mu tafi hutun rabin lokaci, sannan kuma sai mu ji tambayoyi daga bakin waɗanda suka halarci wannan zama, kana kuma sai mu rufe. Ku kasance da tashar talabijin ta Farin Wata.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu na zamantakewa, inda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ke tattaunawa, yake mana bayani akan illar amfanin wayar hannu ga ma'aurata. To malam, ina ga yanzu za mu karkata akalar shirin ga su masu sauraro, musamman ma waɗanda suka halarci wannan zama, don ba su damar yin tambayoyi, sannan kuma daga baya sai mu baka dama mu karkare bayan an amsa tambayoyi. Akwai Bin Kamisi ma ya ce ina da tambaya. Malam, za mu so mu san cikakken sunanka da adireshinka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Umar bin Kamis.
Na'am.
Ina nan Na'ibawa 'Yar Akwa.
A cikin ƙwarar birnin Kano.
Eh, Tarauni Local Government. Tambaya na anan shine, misali kamar irin tela, kamar mutum tela ne yana hulɗa da mata, suna iya zuwa gidan shi ko kuma suna iya kiran shi ta waya, hakan iya kawo wani
Cuɗanya.
Cuɗanya tsakaninsa, kuma ya zamana matarsa tana zargi ko wani abun nan a kai. To ta yaya shi zai warware wannan zargin da matarsa take ko kokwanto akan haka? Shine.
To malam, ka ji.
Dama telan mata kullum yana cikin matsala.
To fa.
Yana da matsala da matarsa, kuma yana da matsala da mazan matan da yake aunawa.
Lalle fa.
Tunda kaga ai wani kilif aka yi na irin wani wanda ya zo tarar ana auna tsawon matarsa da faɗinta, wanda hakan kuma ya iya haifar da matsala har ta kai ga saki. So kaga dole tela ya taka tsantsan, haka matar tela ta san mijinta yana hulɗa da wasu abubuwa da suka shafi mu'amala da mata wajen design, wajen yin kayan da makamantansu. So duk waɗannan sai an kiyaye domin kada a je a haifar da ɗa mara ido, kuma sana'a ce amma zargi zai iya shiga idan ba a kiyaye ba.
To malam, duka dai akan wayar, kafin mu je kai tsaye ga su masu sauraro mahalarta wannan taro. Ita wannan waya, kamar yadda ka faɗi a matakin farko cewa ta zame mana jini da tsoka. To sau da yawa za ka ga wani yana kasuwancin, kamar yadda ka ambata, kasuwancin nasa ya shafi ta'ammali da waya, maza ko mata. Sau da yawa a lokacin da aka kira shi, ya halatta mutum ya rubuta sunan matar da yake mu'amala da ita? Misali, yana mu'amala da Aisha a wurin aiki, ko kuma Aisha ta kawo masa ɗinki, da ta bashi lambar waya za ta kira, ya rubuta Aisha, matar ta gani ga wata Aisha tana kiranka, ya halatta ya ko kuwa ayi ba saja ya rubuta wani abun nan?
Duk business ɗin da kake yi da mata ya kamata ka shigar da matarka. In kana son ka samu sauƙi, ka shigar da matarka ciki ta dinga ganin me ake yi. Dama mun ce abin da ke kawo zargi ta hanyar waya ɓoye-ɓoye. Akwai lambobin su suna zargin mu ne akan lambobin mata da ke cikin wayar mu.
Haka.
In ko muna zargin su akan lambobin maza da ke cikin wayarsu, ba shine matsalar ba?
Shine.
Mazan akwai wanda suka dace, akwai wanda ba su dace ba. Kawai bayani za a yi. Wannan da misali sai zama aboki aikin ka ce, sai ta bugo maka waya kana gida. Sai ka ce, "A salamu alaikum, yau ga ma da Allah mai ɗaki na ku gaisa."
Wancan ce abokiyar aiki na.
Eh, ta san ta dama, sun gaisa.
To.
To me matsala anan? A ka fita waje ko ka je gindin mota, kana kasa kasa da murya ka tana hangen ka ta taga. Dole zarge shi. In ma aure za ka yi, gaya mata mana, wance ce wacce zan aura.
Shikenan.
To me matsala?
To bari mu koma ga masu tambayoyin kai tsaye, bari mu koma ga ɓangaren mata wanda suka halarci wannan shiri. Malama, za mu so mu san sunanki da kuma unguwar adireshin ki, sannan mu ji tambayar da zaki a wannan lokaci.
Sunana Khadija Yakubu, Tudun Murtala. Tambaya ta ita ce, da yiwuwar ma'aurata su kau da idonsu a kan wayoyi idan har hakan zai haifar da matsala, kamar an kasa samun maslaha. Ita tana tunanin duk lokacin da mace za ta kira shi ba za ta understanding ɗin shi ba, za ta tsaya tana wanda to inda yiwuwar a rufe wayan a daina ba damar ta shiga ta mishi bincike, za a iya kulle wayan.
To malam.
Wato kina tambaya ne akan cewa kamar yadda yanzu ake wa matan da aka yi wa aure nasiha, ba ruwanki da wayarsa, kai ma ba ruwanka da wayarta. To kina gan aka yi hakan zai ware matsala?
Eh, in dai hakan zai ci gaba da haifar da matsala, an kasa fahimtar juna.
Eh, ta daina taɓa wayarsa.
Kowa ya riƙe tashi, shi ma ya riƙe tata.
Ta daina duba tata, ya daina duba tasa.
Kowa ya kai da kansa.
Kowa ya kau da
Don an kira ta, ai inda matsalar take, idan wani ya kira ta sai ta tashi ta je ta ɓuya tana waya da shi, ko shi wata ta kira shi ya tashi ya je ya ɓuya, ba za ta yi zargi ba cewa me yasa zai ɓuya?
Eh to, da ke matsalolin ba ta iya kiran waya ba ne ba.
A yanzu na wayar muke tattauna.
Eh.
Iya na wayar.
A cikin wayar. Wani abin da mace za ta iya shiga ta duba a cikin wayar shi. Wanda shi yana ganin ya ajiye ne, ya ɓoye shi, ita kuma za ta
Saƙonni ne, ɓoye Ko akawun ɗinsa ma misali, kaga ba zai so a ce ta san nawa ne a cikin akawun ɗinsa ba.
ko wani
Haka.
Ko kuma misali mutumin da yake da mata biyu, wasu sukan faɗa haka, waccan uwar gida ta yo maka wani text mai zafi zafi, kuma kai kuna tare da amarya, kaga ba za ka so ka ta buɗe wayar ka ta ga text ɗin waccan Ko kuma mutum ya fara munafunci, inda mata suke kiran maza munafukai, ya fara neman aure.
wannan saƙo ba.
Wannan amaryar da zai aura wacce suke waya da ita, ai ba zai so ita uwar gida wannan ta ga me ake tattaunawa ba. Da irin waɗannan shi ma za a iya tattauna wannan misali a ga to me yafi yanzu. Abin da yafi, kowa ya ɓoye wayarsa, tunda personal abubuwansa ne suka shafa. So ka ɓoye wayarka kan matarka ta ɗauka, ita ma ta ɓoye ta kakka ɗauka, kowa ya zama wayarsa shi kaɗai ke amfani da ita. Ko kiransa aka yi baya nan, kakki ɗaga, ita ma an kira matarka bata nan, kakka ɗaga. Amma akwai wani abu misali da zai iya zama matsala, to ki sanar da mijinki. Kai ma akwai wata mata da take yawan kiranka wanda tana jin ana yawan magana da mace, to ka sanar da matarka wannan da muke hulɗa da ita wance ce, ko wannan kai da muke hulɗa da shi wane ne. Hankalinsa zai kwanta maimakon ya ta zargi ya ta ɓoye abubuwa. Wasu suna da zafin kishi, suna da kuma tsananin zargi. To irin waɗannan duk wani motsi, in ma misali kika ce to ai ba ruwanka da wayata, ba ruwana da wayarki, to sai ya je ɗauki wani application da zai dinga bibiyar wayarki, ko kuma ya je gidan waya da lambar ki ya je ya ce yana son, ko irin yaran nan masu wizards ɗin nan, ya je ba su ya ce da Allah ina so duk wani information da matata ta tura ko ta karɓa ina son a tattaro min. Kun ga dai abin da nake cewa, amana da gaskiya da bayani su za su ware wannan matsalar. In dai akwai amana tsakaninku da matarka, akwai kuma gaskiya, sannan kuma kana mata bayanin abin da yake akwai shubaha, ita ma tana ma bayani, ina ga za a samu sauƙin kawo cikas a cikin cewa waya tana taimakawa wajen kawo zarge-zarge da tsananin kishi da ma kashe aure. Duk wayoyinmu nan duk za ga akwai ɗan abu da aka daddana aka rufe, kuma mutum yana waya yana tsoron matarsa kar ta gani ko kar ta ji ko kar ta sani, ko kuma sunan maza a sa na mata ko na mata a sa na maza, dole zargi ya shigo. An kira ka rubuta Alhaji Ado, kuma ta ɗaga ta ji ana baby, to kaga dole a shiga rigima. Me haɗa Alhaji Ado da baby kuma ta ji muryar mace? Kin gani? Ko ke kuma kin rubuta Hadiza, Hadiza wance, kuma da aka kira sai ji assalamu alaikum, ya ji muryar namiji. To kin ga dole zargi ya faɗo masa, me ya haɗa Hajiya Hadiza? To a sa sunansa mana, ko waye, sa sunansa. Kuma in kika ga cewa mijinki zai zargi, gaya masa akwai wani kaza kaza kaza, hulɗa kaza. In ya yarda a ci gaba da hulɗa, in bai yarda ba ko ya ba da ka'ida a daina. Duk dai abin da muke so ka aure ya lalace, kuma daga zargi aure yake fara taɓarɓarewa.
To malam, ya halarta kamar yadda wasu ke ta tambaya cewa irin tashin hankalin ya fi bayyana ne ga bidiyo, hoto da sauransu. Ya halarta idan mutum ya auri mata, ko da ta yi karatu mai zurfi ko tana aiki, a ƙwace wayar ta bata da wayar da kawai sai dai a tura saƙonni da kira?
A ina, a yadda nake cewa bukatunmu zuwa ga wayoyin nan yanzu shine kaso kusan 75. Ba za ka iya raba mu da wayoyi ba. Har 'ya'yanmu suna bincike, za a ba su assignment a ce su je su yi rubutu. Abinda muke so mu waye yadda za mu yi amfani da ita ta inda za ta amfane mu, mu kauce wa inda za ta cutar da mu ko ta cutar da aurenmu. So ba za ka iya cewa matarka dan ka aure ta kai ka ƙwace wayarta ko ka hana ta mu'amala da mutane ba, amma ka wayar mata da kai. Idan kika ga ana tallan group group na mata, ba kowane group za ki shiga ba. In kika ga ana tallan kayayyaki, ba kowane za ki shiga ba. Sannan ba kowane bidiyo za ki receiving ba, ko ki sending ba, ko ki karɓa ko ki tura ba. A'a, ba kuma kowace mace ce za ki hulɗa da ita ba. Akwai matan da ake hulɗa da su ɗin kuma bai kamata ba, akwai waɗanda kuma ya kamata. So abin da ake so, mace ta waye ta san me zai amfane ta, me zai cuce ta. Haka kai ma namiji ka waye, ba kowace mace za ka hulɗa da ita ba. Yanzu wani kawai saboda tsabar shedanci ko su ta tura, ta san matarsa ina jin tana ganin wayar, sai ta gaya masa kamar yadda muka haɗu jiya, yaushe za mu sake haɗuwa?
A ina?
A wayarsa kawai ta tura, ba wani bai ma santa ba. Akan wannan sai da aka zo gabana fa, ta ce ita wallahi ba ta yadda ba, wannan wani abu ake yi. Aka zo aka kira matan nan, me yasa aka ta ce ai ta taɓa sansa ne a baya, Ya mata wulakanci tunda ta san matarsa suna duba waya kuma tana da tsananin kishi, shine ta tura wannan text din: "Mun haɗu jiya, yaushe za mu sake haɗuwa?" Yanzu ko matarka aka tura wannan text din, ai sai inda hali.
An kunna wuta.
An haɗu jiya, yaushe za a sake haɗuwa? Wannan fassara ce ta fi dubu.
A ƙwarai kuwa.
Aka haɗu aka yi ne, aka haɗu a ina? An faɗi kalma cuwarriya wacce za ta iya kashe aure, kuma dama manufar a kashe auren. Akwai wanda kuma matar rabuwa suka yi, wani ya aure ta. Bayan wani ya aure ta, ashe yana jin haushin auren da ta yi, kawai sai ya zo tura mata wani text wanda ya ce, "Na san har yanzu kina so na, kuma har yanzu muna waya, kuma kin gaya min cewa dama auren nan zaki yi shi ne zuwa lokaci kaza, so ina jira har yanzu, na ga kamar lokacin ya kusa, so ki gaya min yadda za a yi da sauransu." Tsohon mijinta ya wannan. Ya kunna wuta. Allah ya sa mijin mai hankali ne, da kaga ya kashe mata aure, shi ko ba aurenta zai ba. To irin waɗannan akwai shaiɗanun da za su tura text, amma manufarsu ka gani ko ta gani, ku rikice, ku sami rigima, aure ya mutu, su yi dariya. Irin waɗannan duk sai an yi taka tsantsan da su.
To mallam, na ga sai mu karɓi tambaya ta ƙarshe daga ɓangaren mata, sannan kuma sai mu sallama da masu kallon mu zuwa mako mai zuwa. To ina ga mai tambaya ta ƙarshe daga ɓangaren mata.
Sunana Sharifa Ali daga Na'ibawa. Malam, mene hukunci mai leƙen asiri, ma'ana forwarding calls ɗin matarka ko kana bibiyar ta? Menene hukuncin?
Wannan hukuncinsa?
Eh, ko ita ko shi.
Yauwa, to abin da ke kawo a fara wannan shine a samu zargi. In kika ga mutum yana bibiyan wayan matarsa, wani zargi ne ya faɗo masa a rai. Haka ita ma haka, in kika tun mace ta ɗauki waya ta sami yan farm center, "Da Allah ina son wayan nan tawa, ba ma sai na je wajen yan sanda kuwa ba, na san kuna da dabaru iri-iri, da Allah a shigar mun da ita cikin wani system ko wani tsari ko a samu wani application, duk inda wayan nan ta yi motsi." Akwai ma yanzu wani application ma, duk inda mai waya yake kana ganin sa. Duk inda mai waya yake, location, yana nuna location ɗin inda wannan wayar take da wannan layin. So duk inda ta yi zirga-zirga za maka iya recording ka dawo baya. Misali waƙa nan, sai ka zo ka danna ka ga mai wannan wayar yayi tafiya yau kaza. Duk akwai waɗannan. Akwai application ɗin da zai taro maka duk abin da mutum ya faɗa a baya ko yake shirin faɗa. So duk irin waɗannan abubuwa, abin da ke kawowa shine abincin guda uku da nake faɗa, in ba a same su tsakanin ma'aurata ba, shine ya zama aure, mace ta yi aure da gaskiya, mutum shi ma ya aure ta da gaskiya, sannan akwai amana tsakaninsu, ya yarda da ita cewa tana da aure, ba za ta je ta yi abin da bai kamata ba, shi ma ta yarda da shi cewa ba zai wannan ba. Sannan akwai wani abu da ya kawo shubaha, to ya mata bayani ko ta masa bayani. In ana bayanin nan, to za ki ga an daɗe shekara da shekaru ba matsala.
To malam, idan na baka minti 1, da me za ka yi mana ɗaurawa akan yadda za mu kiyaye wajen amfani da wayoyin nan tsakanin ma'aurata?
To kamar yadda na faɗa dai, ba za mu daina amfani da waya ba, amma mu yi taka tsantsan wajen amfani da ita, wajen shiga group ko kuma karɓan wasu maza da za su zo miki a matsayin abokan hulɗa, ko mata da za su zo maka a matsayin abokan hulɗa wanda ka yarda da hulɗar su. Ba laifi ka gaya matarka, "Na shiga wani tsari na kasuwanci ko na sana'a ko na tattaunawa ko na matsala wanda kuma zai haɗa mu da mata, ko wajen aikina ko sana'ata tana haɗuwa da mata." Misali, mai aikin jarida, mai aikin lauya, mai aikin asibiti, mai aikin siyasa, mai aikin malanta, mai aikin kaza, dole zai hulɗa da mutane iri-iri. Haka idan matarka ma aka ce asibiti ce ko malamin makaranta ce ko tana sana'a ko tana aiki, to ita ma fa za ta haɗu da mutane iri-iri. Sai dai kawai yaya za a yi hulɗa da waɗannan mutanen duka, daga ɓangaren mu maza da muke hulɗa da wasu mata, da ɓangaren matanmu da suke hulɗa da wasu maza, ya za a ya zama wannan bai zama dalili da zai kawo taɓarɓarewar zamanmu na aure ba. Ka san da wa zaki hulɗa bayan kin yi aure. Ba kowa ne zaki ci gaba da wani son ki yake, kuma yanzu kin yi aure, kina da samari 10, sai ɗaya ya aure ki, taran nan me ya kamata a yi musu? A ja layi. Ya za a ja layi? Ki sa su a me ake kiransa, blacklist, ki blocking ɗinsu duk, ki daina mu'amala. Amma yanzu kin yi aure, tara na son ki, ɗaya ya aure ki, waɗancan taran kun ci gaba da waya. Kin ga dole akwai matsala. Ko kai kana son mata suna son ka biyu huɗu, sai ka aure ɗaya, ƙawayen juna ne, sai ka ce wa ragowar su yi haƙuri, yanzu ba magana aure tsakaninku. Amma in aka ci gaba da wannan hulɗar, dole wata rana sai ta kawo cikas a cikin harkar aure. So duk wanda ya aure ya wadata da matarsa, in mace ta aure ta wadata da mijin da ta aura.
Ba hange-hange a waje bayan aure ga namiji ko mace. Wannan shi zai kawo matsalar da ko ma ka bibi wayar ba za ka ga wani illa ba. Haka ko ta bibi wayar ka ba za ta ji wata illa ko ta ga wata illa ba. To sai ka ga daga nan ma hankalinta ya kwanta, ta je ta yi binciken baka sani ba, ta ga baka hulɗa da mutane wanda ba su dace ba. Haka kai ma ka ɗauki wayar ta, ka je ka yi leƙen asirin da ba a so, ka je kayin kuma baka ga wani abu mummuna ba. Kaga za ka ƙara aminta cewa lalle ashe wani ma zuwa zai ba mata haƙuri: wallahi da zargin ki nake, na ɗauka kina kaza, na ɗauki wayarki na je na bi layin ki, amma wallahi na tarar baki da wata matsala, da haka ki yafe min abin da na miki. Ko ita zo ta ce maka, wallahi mai gida, ai ni da na ɗauka cin amana ta ma kake yi, amma na je na yi bincike na ga ba haka ba ne. So wannan shine shawara ta, muna fata Allah ya ba mu dacewa.
To ina ganin masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ga masu buƙatar ba da gudunmawa ko ƙoƙarin shigowa wannan shiri, suna iya amfani da wannan lamba, amma ku sani cewa akwai matakai da sharuɗa da muka gindaya, domin dukkanin wanda yake ƙoƙarin ba da gudunmawa ko shigowa shirin sai ya gaya mana matsayin iliminsa da kuma takardar aikinsa ko ƙwarewarsa a wani ɓangare, ko kuma cikakken adireshi ko katin ɗan ƙasa da sauran shaidu irin waɗannan, ta yadda za mu tantance mu zaɓo waɗanda zai ba da gudunmawa domin ciyar da al'ummar mu gaba. Muna ba da shawara ga waɗanda za su shigo domin a san sun shigo, ko kuma a'a su shigo domin yunkurin tallata kansu, cewa da Allah masu wannan su yi haƙuri. Haka duka masu godiya da mun gode duka su yi a gaban akwatunan talabishin ɗinsu da kuma rediyonsu. Mun gode a nan ɗin, shirin kuma zai ci gaba. Mun gode ƙwarai.